'Yan bindiga da Ado Aleru ke jagoranta sun ci gaba da hallaka mutane duk da maganar sulhu da ake yi. Ana tsoron cewa yaran babban jagoran sulhu a arewa maso yamma sun kashe hakimin Dogon Dawa a Tsafe a jihar Zamfara. Rahoton Zagazola Makama ya nuna cewa maharan sun yi kisan ne da misalin ƙarfe 4:09 na yamma a ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2025. Majiyoyi sun ƙara tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kashe manoma huɗu a Birikin Daji, Ruwan Gizo, Zamfara da jami'an kwastam biyu a Kebbi. Sannan an tabbatar da cewa hare-haren 'yan bindiga na ci gaba da addabar al'ummomi a arewa maso yamma duk da tattaunawar zaman lafiya a Katsina. A yayin tattaunawar zaman lafiya a Faskari, an ce 'yan bindiga sun yi wa kwamandan sojoji kwanton ɓauna, amma sojojin sun yi nasarar kare kansu. Haka kuma dakarun sojojin sun yi wa 'yan bindigan kwanton ɓauna a Gatawa Ƙanƙara, inda suka ƙwace babur da wayar hannu daga hannunsu. Sojojin kuma sun fatattaki 'yan bindiga a sabon masallacin Ƙetare, inda bayan haka aka kashe mace ɗaya, an jikkata mutane da sace dabbobi. Hakan nan 'yan bindigar sun yi kwanton ɓauna wa jami'an NSCDC a Dafa Ɗan Musa, inda suka kashe ɗaya suka jikkata wasu guda huɗu. Sannan an tabbatar da cewa miyagun sun kashe hakimin ana maganar sulhu da Ado Aleru a ƙauyen Kita da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Wannan hare-haren da aka bayyana da munana ya kuma kai ga sace mutane 40 daga masallaci a cikin wannan yankin na Tsafe. Sannan fitaccen ɗan bindigar Aleru a ranar Lahadi ya nuna fatan samun zaman lafiya a Katsina, Zamfara da yankunan Arewa. Ya ce rugujewar sulhu na baya na ciki har da kama ɗansa ya sa shi komawa aikata miyagun ayyuka bayan tsawon tattaunawa, duk da iƙirarin cewa tattaunawar ta Faskari tana zaman tarihi, hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa sun ci gaba da yawa.